بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم الداعي إلى جناته ورضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 9 da wata na Rajab, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 21 da wata na 1 watan Janvier, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisin karatunmu na Matnul Izziyya da muke gabatarwa kowane mako a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Annur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda yau wannan shine cikamakin darasi na 35 a jerin darussan da muke gabatarwa a dukkanin mako. Mun shiga cikin bayanin kitabun nikah, abin da ya shahi zance na aure. Mun gai ababen da yake rukunai na aure, kuma mun shiga cikin magana akan shurut. Mun tsaya gabar malan sharadi na uku, wanda shi za mu tashi akan sa. Gabanin sa, sharadi na biyu da malan ya ambata daga cikin shurutakin gabanin sharadi na uku bayan al-islam, malan ya yi bayanin musulunci, sai kuma yayi bayani akan abin da ya shafi hurriya, mutum ya zamanto yana da liberty, yana da incin kansa. Malaci fala yastaqirru nikahu al-abdi bighairi idni sayyidihi. Ne ya kamata mu dan taso mu yi tariyar baya. Aure baya tabbatuwa, aure baya tabbatuwa idan har bawa yayi sa ba tare da izinin mai gidansa ba. Idan aka ce wannan bawa ne ba da ba, yana ƙarƙashin wani, sai kuma yayi aure mai gidansa bai sani ba, to wannan auren la yastaqiru, baya tabbatuwa. Falau wal bulugh, haka ma balaga, idan yaro yayi aure bai balaga ba, to wannan auren baya tabbatuwa. Falau tazawwaja as-sabiyyu bighairi idni abihi aw wasiyatihi, da za a ce yaro zai yi aure ba tare da izinin mahaifinsa ba, ƙaramin yaron da bai balaga ba sai yayi aure ba tare da izinin mahaifinsa ba, to wannan auren uban yana da damar ya raba sa. Ina fatar mun fahimta. Shi namiji yana iya aurar da kansa, amma diya mace ba ta yiwuwa sai an aurar da ita, ba ta aurar da kanta, kamar da mace ba ta kuma aurar da mace. Mu ji da kyau, mace ba ta aurar da mace, namiji shi ke aurar da mace. Mun fahimta? Duk tsufanta, duk girmanta, duk abin da ta taka da shi na rayuwa, ba za ta aurar da kanta ba, kuma za ta aurar da ƴarta ba ko take da iko a kanta, sai an samu namiji ya shige mata gaba, saboda kasancewar su masu rauni. Malaci aw wasiyatihi, ko yayi aure ba ta da izinin wasiyar mahaifinsa ba, fa in ajazahu waliyuhu jaza, in waliyin yaron ya tabbatar da auren, to auren ya tabbatu. Idan waliyin yaro ya tabbatar da auren da aka yi na ƙaramin yaro, to sai waliyinsa wanda ke shige masa gaba cikin al'amurra, majibincin lamarinsa cikin iyaye, sai ya tabbatar da auren, ya ce yayi, mala ya ce ajaza, wannan auren yayi. Wa in raddahu ba'da albina'i, in kuma ya mai da sai ya ce bai yarda ba da auren da aka bai wa ɗansa, tunda bai mallaki hankalin kansa ba, ba'da albina'i, bayan ya kwanta da ita yariyar da aka aura, to falizawjati rub'u dinar. Ita mace da wannan yare da aka aura masa, to tana da rubu'u dinar, za a bata ɗaya cikin hudun dinari. To sai ma ce athalisu, abana uku, ar-rushdu, Shine shari'a. Ana buƙatar mutum ya zamanto ya mallaki hankalin kansa, ya san inda duniya ta sawa gaba, ya iya tafiya ya nema, kuma ya san zafin magana, ya san abin da ake ce makuntatawa da makamantan wannan, saboda kar ya je ya auri matar da za ta gasa masa aya a hannu. Domin musulunci bai yarda ba a ta'azabtar da kai haka nan kawai saddan, bai yarda ba. Mace fa in tazawwaja safihu, idan aka ce wannan mutum wawa ne, sakare ne, ba na rizo ki sai na dan kunciwa wani lokaci bai cika ba goma, hankalinsa ya dan gushewa, safihi ne wawa, bi ghairi idni walihi, yayi aure ba tare da sa hannun waliyinsa ba, wanda yake babansa ko kuma wanda yake kula da al'amuransa. To mala ce falil waliyyi imda'uhu in kana sadadan, waliyin sana da damar ya zartar da auren, ya ce eh ya yarda da auren in har akwai daidaito a cikin abu, in har ya ga akwai maslaha a cikin abun to zai iya. Amma idan mutum da ba mutum ne wanda girma ya rige wayo, to kuma sai ya nemi yariya aure, sai aka ba sa auren, amma kuma ga kuɗi sai bai da wayo, ga kuɗi bai da wayo, to sai aka masa wayo aka bashi yariya. To in wanda yake kula da shi ya ce bai yarda ba, to yana da damar ya raba wannan auren. Shi ne malai yake so ya faɗa da mu, ya ce wa in raddahu ba'da albina, in kuma ya mai da auren ya ce bai yarda ba, aka mayar da mamutunan kuɗin sa, to falizawjatu rubu dinar, ita matar za a bata ɗaya cikin huɗu na dinari. Arrabi'u, sharadi na huɗu cikin sharuɗa guda biyar shine as-sihhatu, lahiya. Akwai buƙatar in zaka aura ko zaka aurar ka zamanto kai ka zan mai lafiya, kuma abin da zaka aurar ya zamanto lafiyayye, wanda kuma za a baiwa aure ya zamanto shi ma lafiyayye. Daka a nan nake so na ja hankalin iyaye akan wata mas'ala da take faruwa musamman a irin wannan garuruwan namu, shine ba sa bincikar lafiyar ayyansu kafin su ba su kasu su aurar da su. Malamai suka ce ya kyautu, ya dace da duk uba ko wali da zai aurar da abun da zai aurar, to ya tabbatar da tana da lafiya ɓangare guda biyu. Ya zamanto an binciki lafiyar ta a ɓangare guda biyu. Na lafiyar farin as-sihha ar-ruhaniyya, yana da lafiya ta ruhi, tana da lafiya ta ruhi, ruhin ta baya da matsala. In aka ce rashin lafiya na ruhi shine ya zamanto akwai wani masul jinni tare da ita, ko tana fama da wata matsala ta sihirin da aka yi mata wanda ku kun san da tana cikin wannan rashin lafiyar. To kaga in mutun ya zo auren ya zo tambayar auren yariya, to akwai buƙatar ai masa bayani, in ya ji ya iya to sai ya doka. Jama'a mun fahimta? Lafiya ta biyu da ya kamata wakilai waliyan yara su dinga kula da ita shine lahiya jasadiyya. Idan to tana da lafiya, wadatattun lafiya gurgudan hali ta jiki, ba ta da wani rashin lafiya, kamar misalin a ce ba wani emasi misali, ba ta da wani infection, ba ta da wani diabetes haka ko wani tension, ba ta da wani ko kuma wani abin da in kasa akwai yaran na misali in wani abu ya tsotar da ita to sai ayi sati ana jiya, haka ne ko? Sai ayi sati ana jiya. To irin wannan matsalar in har ka aurar da yarka da wanda ya nemi aurenta baka masa bayani ba, tsakani da Allah ka ce amanarsa. Kaddara talaka ne ya aure ta, kuma in ta kwanta rashin lafiyar sai ana kashe wasu ɗaruruwa. Kaga ai ka abun nan kinsa ka bi masa kwantar azir, duk da al'amari na Allah ne, amma dai akwai buƙatar shi ka gaya masa, in yana iyawa sai ya doka. Na daga cikin cin amana da wasu iyaye suke yi kuma ba sa kyautawa, na doke shi a babi na khiyana, shine mutun ya zo tambayar auren yariya an santa da masul jinni aka sai masa bayani. Duk uban da aka zo tambayar auren yarsa in har tana da matsala ta aljanu, tana da shafar aljanu, to ya kyautu kawa wanda ya zo tambayar aurenta bayani. Jama'a mun fahimta? In har ya yarda ya amince shi yaga ya iya, idan kuma baya iyawa sai ya ƙara gaba. Amma ka bar sa a cikin duhu ya auro ta yana tsammanin lafiya kalau take, Kuma sai an zo cikin dare ga tana dariya ita kadai. Tsakani da Allah ka yaudare sa. Tsakani da Allah ka yaudare sa. Daga iyaye ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah cikin abin da muke yi, ba ma kyautawa. Wallahi akwai wani tun da aka kai masa matarsa har yau cikin musiba yake da bala'i, yana cikin jarabawa, ba wani abu na kwanciyar hankali. Ita kadai kawai ta zo ta taba rai, tana ta cirrinta, tana ta bata rai, saboda tana da matsala ta ruhi, ba a magance mata wannan matsalar ba. Kuma kai an aura maka, kuma kai baka sani da wannan ba. Da ka sani wata gida sai ka je ka nemi su Malam Umar baka ayoyin ruqya ka taka su malam ta su taimaka maka da ake ruqyan nan ka dan iyata. In yaso in abun ya dan juye kuma ka koma raqi da kanka da kanka. Amma sai ba maka bayani ba, sai aka auren maka da ita. To a irin wannan wasu malamai suna ganin cewa in abun ya tashi na rashin lafiyar, in baka da ilimi akai, baka san da cewa tana da rashin lafiyar, to ya kyautu ka miro musu da ɗaya su sai su mata magani. Amma mun ji abin da ce ya kyautu ka miro musu da ƴar su su mata magani. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Haka yana da kyau duk wanda zai aure da diyarsa to ya binciki lafiyarta dan Allah. Ka binciki lafiyarta, tana da lafiya ta ruhi, ba ta da masul jinni, ba wani abu da ta tare da wani na sihiri tare da ita da makamancin wannan. In akwai, to da kakin bikinta da wata 6 sai a mata magani, da iko Allah za a dace. In kun yi iyayen kuma ba a dace wato sai kowa shi mijin bayanin cewa ba ga larurata, mun yi magani amma kuma Allah bai sa aka dace ba. In kana iya wato bismillah. Abu na biyu shi ne rashin lafiya ta jiki. Wata yarinya tana fama da matsanancin tiyan mara, haka za a zo a auren maka ta sai ku shekara 3 da ita babu dan da, kuma kai kana son diya, kuma matsalar su sun san da iya matsalar, kuma kai ba maka bayani ba, an yaudare ka. Watan kuma a'a eh masu gare ta, wala Allah ba ta son, ba ta iya yawan amfani da ruwa. To kuma sai Allah ya kaddara shi wanda zai aure ta mutun ne mai yawan son kusantar mace, a kuma an samu matsala, akwai cutarwa wa ita. Haka ne? Wani kuma a'a infection ke gare ta. Infection in ya kai ya munana yana da cikin abin da ke hana wa mace dokar ciki, domin infection kala kala ne fa. Akwai infection da ake na mara, to in tana da wannan matsalar kaga akwai rashin lafiya, akwai jidali. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, kuma Allah ya sa mu wani lafiya. Malati fala yasihu nikahu maridin, baya hadacewa, bai inganta auren marar lafiya, wala marida ko matar ba ta da lafiya. Mutum da aka san bai da lafiya ko baya iya biya ma mace buƙata, to ba a ba sa aure, mi za ta je ta gidansa? Na'am, mutum da aka san baya iya biya wa mace buƙata, to mi za a auren masa da shi? Yo kamar ta aure mace yar wata ce ko? Kaga akwai irin wannan, shi ma ba kowa ba ake baiwa aure, shi ma sai an tabbatar da mutum yana lafiyayye. Shi ba ɓangaren namiji ya kamata a tabbatar da lafiyarsa. Shine yanzu a likitance na zamani ana zuwa ayi mutum bilan gaba ɗaya a gano matsalarsa ko, to sai a je ayi wannan saboda a gushe cikin shakku. Kuma akwai wanda matsalar su jinin su ba sa haɗuwa, kamar matsalar idan maniyin sa ya hadu da nata, to yana iya bayar da da wani kala daban da wata rashin lafiya ta sikila da sauransu. Haka ne? To yana da kyawu a musamman irin aure na prosh na kusa, na dangantaka, na dangi. Akwai auren dangin da yin sa hadari ne. Eh, a likitance ya tabbatar da cewa akwai mutanen da ƴan uwa ne, kalar jinin in suka haɗu to ba yadda za a iya su samu lafiya, ba yayyo sai wani abu na ikon Allah subhanahu wataala, amma yana da wuyar samun lafiya. Mun fahimta? Allah ya dace da mu. Jama'a fa ka shi yasa matasa mu rage zafin kai. In zaka aure ka dinga shawara da dattizawa, su suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, kuma suke ayi su ga abin da ke faruwa. Ina fatar mun fahimta. Malace wa yufsahu walau badal bina, in har aka tabbatar da mutum baya da lafiya aka ba sa aure, to za a iya raba auren, ko da ko sun kebance za a iya raba, za a iya. Misali, mutum ne an tabbatar da bai haihuwa a likitance, to kaga akwai buƙatar ita matar in za a aure da ta mata bayani, wala Allah tana da buƙatar diyan kuma ita.
Sai ya nemo kalarsa, tunda ana samun mata da su ba suna da matsala ta haihuwa. Allah ya datar da mu. Malati al-khamisu, sharadi na biyar shine al-kafa'atu, inganci, quality. Ana buƙatar nagarta wajen matar da kuma namiji. Dole wanda za a baiwa aure ya zamanto nagartacce. To mu yanzu jama'ar yanzu mu yi haƙuri, wallahi ba nagarta muke dubawa ba. Nawa ne malami a islamiyya zai karanta da yaya ɗaliba ta zo tun tana huruful hijaiyya, ya ta haƙuri da ita haka ya karantar da ta, inda ka biya kuɗin makaranta, inda baka biya ba, har Allah ya taimake sa ya sa ta haddace alqur'ani mai girma. Kuma lokacin da ya fito tambayar aurenta sai aga bai dace da ita ba. Ana buƙatar cancanta. Ai malam, ba kamar wanda ya dora diyarka akan tafarkin Qur'ani ko? To wasu uwaye da dama da wasu matan ma, musamman ma a yanzu, suna dubin iya abun hannunka ne, wace sana'a kake, mi kake sayarwa, wace irin kalar mota gare ka, wani irin mashin gare ka, tufafin da kake sanyawa yadi ne ko shadda ce, shaddan ma wai babba ce kake dora kake sanyawa ko karama ce, yadin babba ne ko ƙarami, takalmin kafafunka, hular kanka, har hula wallahi ana kallawa, hular kanka, mantirkin agogonka, zobe ma za a gano wai azurfa ne ko kuma ƙarfe ne. To ba shi ba ne quality fa, wannan ba shi ba ne quality. Quality namiji shi ne zaman to yana da addini kuma da sana'a, kuma gashi da dabi'u masu kyawu. In ya hada abu guda uku to ya cancanta a ba sa aure. Gashi mutumin musulmi, mutumin kirki, kuma musulmin ma yana akan aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Don kuskure ne ka bai wa dan bid'a auren diyarka, kuskure ne ka bai wa dan bid'a auren diyarka. To in zaka bai wa aure, ka bai wa mutum da yake akan manhajul kitabi was sunna, wanda yake akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dai kenan ko? Gashi musulmi Ahlus sunna. Aba na biyu, dabi'unsa. Dabi'a kuma ana gane dabi'a ta ɓangare guda uku: ɓangaren abokanai, ɓangaren iyayensa, ka za a dibi mu'amalarsa da abokanansa, mu'amalarsa da iyayensa. Ina ba ta ku fahimta. Za a dibi mu'amalarsa, ya yake mu'amalar abokanansa, ya kuma yake mu'amalar iyayensa, sannan kuma ya yake mu'amalar abokanan rayuwa wanda ba na kusa da shi ba. Abu na uku, sai a dubi kuma yana zai iya kula da ita, ba yana da kuɗi ba, a'a, yana da halin ciyar da ita alal aqall so uku a wuni, to ya cancanta a ba su aure. Haka manzon Allah ya ce, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In mutun ya zo tambayar aure, ana dibin addinin sani da mutunci ta ɗabi'arsa. Jama'a mun fahimta? To ana dibin nagarta. Ita kuma nagarta wajen mace shi ne za a dubi tarbiyyar ta, suwaye iyayenta. Ana dibin tarbiyyarta da iyayenta da kuma iya karatunta da addinin musulunci. Kuma kaga kuskura ka aure ba gida jawar bata waye ba, ina ce war bata waye ba, war bata san Allah ba, bata karanto addini ba, to zaka wahala wallahi. Malam, akwai shawa ka auro matar da zaka je tana rera Qur'ani kamar a Saudiya wallahi. Baka ba ne? Dukkanin kowa na so, ko baka ba ne? Kowa yana so irin wannan matar. Ka zo cikin gida ka ji sauti yana can yana tashi, ka tarar ba abu mai shawa kamar ka zo ka tarar da matar ka ta sa ƴaƴanka gaba tana karanta Qur'ani suna karantawa. Duk mutum mai hankali yana buƙatar wannan abu. Amma yanzu kun ga yanzu yaran nan ba ku hankali ba ko? Allah dai ya ƙara mana asiri. Sai dai yanzu kawai mutum ya zo a gidansa ya tarar da matarsa gaban Arewa 24 ana kallon Labari Na. Shi duka ɗiyan waye ɗiyansa a Labari Na da gidan Badamasi da wacece manyan mata, wai ƙaramin yariya tana kallon manyan mata ana koya mata tambada da iskanci. Allah ya ruha mana asiri. To haka akwai alkafa'a, inganci. Wal kafatu haqqul mar'ati wal awliya. Inganci haƙƙin mace ne ta dibi nagartacce wanda ya dace da ita. Wal awliya da kuma su waliyanta za su dibi wanda suka cancanta da ita. Fa in ittafaqat ma'ahum ala tarkiha ma adal islam jaza. Idan ta dace da iyayenta akan cewa ba ta son mutum, Saboda wasu ɗabi'unsa, banda kuma mutum musulmi ne nagartacce, to ya dace wannan. Ba idan musulmi ya fito auren yariya mutunan kirki, wannan da muka kai mai faɗa sufa guda uku, to ba a korarsa. Korarsa hana masa auren banna ce a cikin doron ƙasa. Wallahi alazim, nan garin, ni nan garin na ga wata yariya da kusan mutum huɗu suka zo tambayar aurenta, daga ciki har da malaminta na islamiyya. Suka zo tambayar aurenta, uban ya ce lakwal take. Aka ce lakwal take, sai ta yi brevet, sai ta samu, sai bayan exam sai ta samu BPC. A ƙarshen al'amari mala in taƙaice muku zancen, wata ran da dare shi uban yana kwance a gida, sai aka ce yariya ciwon ciki. Ana a nemo kawwa, a nemo kawwa, ashe ba ƙaramin al'amari ba, yariya ciki gare ta. Kan ajima ga kukan jariri cikin gidansa, kan ajima kuma tension ta buge sa. Kuma ƙarshen al'amarin da bai sakin bai samu, kuma an koro ta daga lakwal. To irin wannan uwayen izina ce Allah ke musu na wa'azi nashi rabbani. Ba laifi idan mutum ya zo tambayar auren diyarka kace to fa tana lakwal, ka iya? In ya ce ya yarda, to almuslimuna ala shurutin, bai da damar ce ya kiya. Idan kuka yi rajada da yaro zai aure diyarka akan za ta ci gaba da lakwalkinta, to bai da damar ya hana ta yi wannan karatu, saboda tuntuni ya ɗauko. Amma in ya ce baya iyawa, sai ka ce to ka yarda, kuma babu damar ku kuma ku ce masa daga baya ta koma lakwal. Mun fahimta? Kuma ma ni abin da har yanzu ban gane ba, ha jama'a, shi ita lakwal kinna wai mutun nawa suka yi da kuma suna nan suna zaune da auren da lakwal, wai wanne ne mafi muhimmanci a rayuwa tsakani da Allah? Eh, kuɗi ba a kasu, ai musulunci ya karanta da kasuwanci, ko can gidan miji ana neman kuɗi, ai bana ko kai yanzu irin wannan zamanin da muke ciki na fitina, wallahi azim na rantse da Allah da kun san irin halin da ƴan mata suke ciki na wannan zamanin, ko cewa aka yi kai ka jira diyarka sai ta ga malakwal ka aurata, wallahi ba za ka yarda ba. Wata fa yariyan gaba ɗaya ba lakwal a aidan ta, wallahi ta taso kawai, musamman a irin yanzu da suke kallon salulin nan, suna ganin ababen da wata har uwayensu mata ba san da shi ba. Ta san abin da kai da mace huɗu baka san da shi ba. Akwai yariya ba ta yi aure ba, amma duka position position na jima'i na duk ta san su wallahi, a gidan uban wata koyo su. Akwai matar da take ta turo ma dan uwa tambaya, take cewa malam wai ita fira da namiji ma ta tsaya suna fira da namiji, tace wallahi jikewa take yi. A irin wannan yare za a bai ta cigaba da lakwal, kai wannan za ta cigaba da lakwal. Allah ka bugo ekiri kuma kawo Allah bayani, ka bugo ekiri kuma kawo Allah bayani. Ba laifi ba ne a ce yara su yi lakwal, ya halitta mata su yi karatun boko, halal ne ba haramun ba ne. Amma mu gane cewa ba mu da abin da ya fice musulunci. Su yi karatun bokon dan me ake ai? Dan a kore jahilci ne ko? Zaman auren ibada ce, karatun boko fa ba inda ya zama to ibada. Ibada ce, zaman aure ibada ne. Allah ya dace da mu. Malai ke cewa fa in ittafaqat ma'ahum ala tarkiha ma 'ada al-islam jaza. Ar-rukn as-sadis, rukuni na shidda, as-sighatu, shine siga, sigar aurarwa. To ya ake bayar da aure ko ake tambaya ko kuma waye ya kamata ya fara? Idan misalin aka ce na zo tambaya ma wani aure, ga ni wali wakilin sa ne, ga wakilin yariya, to ya kamata a yi siga? Ya ne ake yi a nan? Ba ku zuwa dan aure? To ya ne ake cewa? Ko ba ku ji abin da ake faɗa? Kawai shela kuke, ba ku san abin da ya faru ba kenan. Wakili ke tambaya, wali sai ya bayar, sai ya ce kamar a ce yaya? Eh, ina nema ma wani to kus auren wance, masha Allah, shi kuma sai ya ce mi? Eh, An bawa. Eh, to akwai kuskuren da wasu suke a wajen tambayar aure. Sai ka ji ana cewa muna neman iri, sai ka ce albasa. Ka ce albasa, ka ce albasa ce. Ko kuma ka je ka ji waliyin yare ce na baka, ba shi ka baiwa ba, a'a, ba shi ne ka baiwa ba. Sigar aure abin da malamai fuqaha suka rubuta, tashin farko waliyin mace shi ke bayar da aurenta, wakilin yaro shi kuma ya karɓa masa. Misali sai ya ce zawwajtuka ibnati fulana, in kada ka gane ka zo, na aurar maka da ƴata wance, kuma sai a faɗi sadakin. Na auren maka da ƴata wance, sai ce in ni ne na zo da kaina sai in ce na karɓa. Mun bayyana in wakili na ne na aika, sai ce ya karɓa min, ba ya karɓa ba kansa ba, in ne ya karɓa ma ba kansa ba. Misali sai a ce Muhammad ya turo Ahmad wajen tambayan auren Fatima. Muhammad ya turo Ahmad wajen tambayar auren Fatima gun Mahmud. Mahmud shine waliyin Fatima. Ahmad shine wakilin Muhammad. To idan ya zo shi Mahmud shi zai ba da auren, shi kuma wancan ya karɓa. Mahmud ya ce na aurawa Ahmad Muhammad Fatima. Mafanta na aurarwa Muhammadu Fatima. Sai Ahmad ya ce na karɓa ma Muhammad auren Fatima. Kowanne zai faɗi sunan wanda ya zo ya wakilta. Ina ba da mu fahimta. Allah ya dace da mu. To malam zai karanta, malam ya cewa na'am eh
Ya tambaya ba.
Shi bashi ake yi. In ya tambaya kuma babu laifi, amma dai ga abin da malam zai ce muna a nan. Shi ne ke cewa wahiyar lafzul lati yanaqidu bihi nikah, shi ne lafazin da ake daura aure da shi. Fasighatu min alwali, siga tana fitowa ne daga wali. Waye wali? Na ɓangaren namiji ko na ɓangaren mace? Na kage ce fasighatu min alwali, siga tana fitowa ne daga wali a fike take nan ko mu kuma a al'adance nan tambaya muke fara yi. Sai ce yana tambaya ma wani auren wance, sai a ce an basa. To duka ba duka ya auren yayi. Kusan muta akwai malaman sun dake sha'anin aure da zafi. Shi ba ko a tasha aka daura, wallahi ko saman mota kuna tai saman hanya cikin bis za ku tai mai kawai mutun ya ga diyarka, kuna cikin bis kai da diyarka, sai ya ga yariyar yana so, ya zo ya ce yana son ta, ka bashi dama suka fahimci juna da ita. To a nan ma zaka iya cewa to ina a samu mutun shedu guda biyu, ce ni wane mahaifin wance na aura ma wane diyata wance akan sadaki kaza, sai ce ni kuma wane na karɓi aurenta, jama'a da wane da wane ku zaman to shi da an kare auren ya tabbatu an kare. Eh, an kare, ba buƙatar wani goro, wani kuɗin malamai, wasu kuɗin kakanni, wasu kuɗin katangari. Na miye katangari? Ba wani kuɗi za ba su, kawai su ta zuwa neman kuɗi kawai, kawai kowa ya tashi zuwa neman kuɗi. Ban bace karatun. To malaka cewa auren siga daga waliyi, nahu ya ce misali ankahtu na aurar, wa zawwajtu ko na aurar. Wasighatu min az-zawj, shi kuma daga ɓangaren namiji sai ya ce qabiltu na karɓa, ko kuma raditu na yarda, na karɓa mawani aure, ko kuma na yarda da auren arawar da aka mawani. Sai ba da ce wala yakhutubu ahadun ala khitbati ayhihi, idan mutun ya zo tambayar auren yariya to bai halitta wani shi ma ya fito tambayar aurenta. Mu fahimci wani abu guda, tambayar aure ba auren suwa ba ne. Idan mutun ya zo ce yana son yarka da aure, yana son ka bashi dama ne na su fahimci juna da ita. Idan su daidaita ta yarda ta amince, ba rana ɗaya ba ne kawai ta ce a'a ta ce ta yarda, a'a wala Allah dan ba ta dama ta dan yaba hankalinsa ko yaba hankalinta misali.
Wala Allah yana ganin ta daga can kallon kitse yake ma rogo. Ka san so da wasu samarin ba sa fahimtar wasu abubuwan, wato sai in mutun ya shiga kai auren farko sai ga ashe akwai ga wasu diyawa su bi wanda ka aura. To ana buƙatar ka tsaya ka natsu da kyawu. Wannan fatarar, wannan lokacin za ku fahimci juna da ta ne. Wala Allah cikin tattauna da zaka zo ku yi da ita, to zaka iya akwai abin da baka misalin bai birga ka tare, misalin wala Allah sai ba san tana ina ba, misali tana ina ta tana ina ta talajlajla fi kalamiha, kai baka sani ba. Kawai da zuwa tambayar aure sai ka ce to shikenan wani ya zo tambayar aurenta, shikenan sai a zauna ina son giye da Hasan da an ta irin wannan ababen, sai ta yarda. Kaga cikin tayar da kai ba za ka fahimta ba, sai a ce gobe akai kuɗi, an kai kuɗi an daura aure, sai ka kira ta kuna kai tana ina, to an samu matsala fa adam, an samu matsala. Idan za a baka dan dama ka dan abun nan kinta, sai dai in zaka je fira wajenta to ba a yarda ba ka je ku zauna daga kai sai ita, kuskure ne. Dan mutun ya tambaye auren diyarka ko shi ke talakwal, wannan yahudanci ne. Mutun ya tambaye yariya aure muharrama sa ce har yanzu ba ta halitta gare sa ba, su keɓance shi da ya tabbai halitta ba. Kai ba ma su keɓance ba, hatta wasu malamai suna ganin ta hanyar salula ta waya in ya huce gaisuwa kaɗai to wannan hira za su suna cikin haramci ne. Yariya da kake son ka aura ba a baka aurenta, kuna cikin marhala ta daidaituwa ta khitba, kana neman aurenta, to ku jima kuna waya da ita ma, to wani abu ne na nau'i ne na ba a hira da shi ba. In ka zo hira kuma in zaka je hira ka dinga zuwa da rana, kakka yarda na zuwa gida hira da dare. Eh, kawai shi zo da rana, an yi sallah azhar ya zo ya zauna, ko kuma irin 12 na rana ya zo ya zauna, eh, da rana kiri da muzu. Wallahi lazim. Allah kaka yarda ka bar shi daga ita shi sai ita, kuma kaka yarda wai daga shi daga zawwa tambayar auren ta ka mata salula, kuskure ne, kuskure ne. Wani lokaci za mu shirya lakta akan irin matsalolin neman aure da kuma irin abin da suke haddasawa bayan aure. Akwai matsala fa, Allah shi yahi mana baki ɗaya. Haka la yajuzu wala yakhutubu ahadun ala khitbati akhihi, kaddayan ku ya nemi aure saman neman aure, wala yasumu ala sawmi akhihi, kuma kaddan ku ya ciniki akan cinikin dan uwa. In mutun yana sayan kaya, misalin ka zo kana taya rago, to kada wani zai ce na ƙara kaza, ba a haka dan haramun ne a musulunci. Sai in nace na janye, an zo an nuna min kare muna cinikin sa, to bai halitta kai ka zo ka taya shi, sai in nace na hita. An kai min mota zan saya, to bai halitta kai ka taya ta, sai in ni nace na yarda hita. Haka in na zo tambayar aure ko ka zo tambayar aure, to bai halitta ni na zo na tambayi auren yariyar, sai in ka ce ka fasa. Mun baita wala yajuzu nikahu shighar, kuma bai halitta irin auren shighar. Auren shighar wa hal budu bil budu, shine ta hanyar ayi musanyar tsoka da tsoka. Misali, ka aura min ƙauna, ka aura mutun ƙaunar ka, mutun ya aura wa mutun kaunarsa akai shi ma ya aura masa kaunarsa. Mutun guda biyu ne, kowanne na da ƙauna, sai ka ce to ba ni auren ƙaunar ka na aura maka a kaunata, aura min ƙaunar ka na aura maka tawa, babu sadaki tsakaninmu da babu sadaki, wannan haramun ne. Shi ne ake cewa nikahu shighar, shi'ar haramun ne. Nikahu shighar haramun ne. Ko mutun ya aura mutun diyarsa, ka aura ma mutun diyarka sai shi aura maka diyarsa, shi ma kuskure ne. Misal an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu li rajulin ala an yuzawwijahu al-akhar ibnatahu wa laysa bainahuma sadaq, babu sadaki akan su. Wala yajuzu nikahu al-mut'ati, kuma bai halitta ai auren mut'a. Kusa auren mut'a, auren ƴan shi'a, auren mutanen banza. Eh, akwai mutunan banza duk duniya kamar da wanda zai kalli sahabin annabi Abubakar Siddiq ya ce dan wuta ne. Akwai mutunan banza a duniya kamar da zai kalli matar annabi ya ce mata kazama karuwa. La haula wala quwwata illa billah. Rabbana la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha'u minna. To ai shi'a suna da wani aure suke auren mut'a. Shi auren mut'a shine in kana jin tsoron misali sai ka zaka mission, ka zaka Tawa mission ta kwana 3 garin nan, kuma kana jin tsoron zina, sai ka samu ta yariya ka ce to ni duka duka zan zo Tawa, zan yi kwana 3 ne a Tawa, a aura zan mu yi aure da ke, bayan kwana 3 kin rabu, mun rabu, dan ya biya bukatarsa da ita. Kaga wannan nau'i ne na zina ko? To haramun ne. A'a, wata guda za mu, a'a, bakin shekara, bakin shekara 2. Ko mutum ya ce a to tunin na ta university, na zo zan yi university wata 9 zan zo zan yi nan, zan kowa ya matata tana can, to tunda haka ne yanzu ni za mu yi aure da ke bayan wannan nef muwa kuma shikenan sai mu rabu. Wannan auren mutu'a kenan. Da wannan auren ne da yawa daga cikin matasa suka shiga cikin aqidar Shi'a, har ma da aqidar Boko Haram. Har ta aqidar Boko Haram da aka yi, an abun nan kin yara da yawa, kuma babu wani sadaki da yawa, kawai me daman kai zaka kama gida, kwanaki ne za ku da ita. Kaga wannan kamar karuwanci ne kenan. Allah ya rufa mana asiri. Wa huwa nikahu ila al-ajal, malata shine aure zuwa wani lokaci. Wa yufsah qabla al-bina'i, kuma ana iya rabuwa tun kaki ma a gwanta, wa ba'dahu da bayan sa, bi ghairi talaqin, ba tare da rabuwa ba. Za su yi lokaci ne kawai. Misalin yau muna le 21 ko, to le 25 zan aure ki, amma bakin le 25 ne, ba sai ya sake ta ba. Wannan auren yan iska ne kawai. Wai wannan iskanci ne wannan. Wa yajibu fihi sadaqul mithl illa an yakuna hunaka tasmiyatun falaha al musamma. Malta wayajibu fihi sadaqun, ya suna ba da sadaki a cikin sa na kwatankwaci, sai in har an sanya wajibi ne a ba da sadaki. Duk da shi ma cikin shi ana ba da sadaki. To tambaya, sai mutun yayi irin wannan auren, sai mutun yayi irin wannan auren na mutu, na farin kai kaje kai haramun ne fa. Haramun ne, haramun ne. To yanzu mutumin da ya shi'a sai yayi auren mutu'a, sai kuma yariyar da ya rabu da ita ta samu ciki. To ya za a yi da wannan ɗan? Na'am, akwai buƙatar a kuma wajen malamai ko? Ba za a musu haddin zina bare, kuma ɗan za a abun nan kinsa. Za a danganta shi da wada babansa ne. Duk da idan mace ta yi zina, ta yi ciki, ana danganta ɗan gare ta ne, sai dai a ƙarshe-ƙarshe malamai mu'asirin sun fahimci wani abu, wata mas'ala da aka jima ba a tabbatarwa, shine shin dan zina za a bashi gado? To mu jira muka zo ƙarshen littafi in Allah da sai mu bayani, ku bi ni bashin karatu. Saboda za a yi bayanin gado ƙarshen littafi, mun kusa zuwa ƙarshen littafi in Allah da. Ina fatan Allah ya taimake mu kafin azumi da sa da wasu lokaci mu ƙare littafin nan insha Allah. Malike cewa fala hal musamma, abin da idan aka sa sadaki, to abin da ya ce ya bata sadakin nata ne, ko da arab ba za ta mida masa ko dala ba. Sai mutun ya ce ya miliyan guda, ya bata miliyan guda, za su yi sati guda, sati guda miliyan guda, sai kuma satin ya rabu aka yayi, to ba za ta mida masa ko dala ba, za ta riƙe sadakin ne. Wa yasqutu anhu alhadd, babu haddi akan sa, wala wa yulhaq bihi alwalad, kuma in ta samu ciki a wannan kwanan da suka yi da ita, ɗansa ne ba ɗan zina ba ne. Wa alaiha al'iddatu, wa alaiha al'idda, wannan lokacin da suka yi yarjejeniya da shi sai ya kare, to sai ta yi idda, za ta yi jini guda guda uku ne kamilatan. Wala yajuzu nikah fil iddati, kuma ba aure cikin idda. In mace na idda, kai tawa ana rashin kunya jama'a. Wallahi ta wannan Allah ya ƙara kare wani mure. Yanzu ko kun san garin nan ba a jima ba ake bani labarin wani da suka samu husuma da mata tai, ba bai ma sake ta ba, ta yo yaji ta zo gidansu, malam kwana bi sai ga zawari za a kira su koyan iska, ni ma sani zan kira su da shi ba. Sai ga wasu mazan sun fito kuma suna wala wala da kai kahon nama. Matar aure ce fa, kai ko da an sake ta sai ta kare idda kaf, sannan zaka iya ara da kanka gare ta. Da maza mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah dan Allah. Rashin kiyaye dokar Allah na daga cikin abin da ke jawo shin Allah cikin al'umma. Ko Allah ko mu karasa lahiya, har ko yanzu dai tashi hankalin ya al'umman nan ƙasar nan yawa, ko yanzu tashin hankali ya ma al'umma ƙasar nan yawa.
Allah ya dace da mu. Malai ce wala yajuz nikahu fil idda, ba aure cikin idda. Daka zawara in za aure da ta sai an kawo shaida da ida idda. Yanzu alhamdulillah akwai tsari cewa in mutun ya rabu da matarsa to zai je gidan alkali ya ciro takarda, za a rubuta da cikin da ya sake ta. Za a rubuta da cikin da ya sake ta. Kuma ba dole ba sai alkali, kai kanka in ka rubuta takarda ta rubutu. Idan mutun ya rubuta wa matarsa takarda da niyyar saki to ta saku. To wata tambaya, kai ne matarka ta bata, mutun ne matarsa ta bata, bare in hidda mu akashi mubhami ko mabni lil majhul. Mutun ne matarsa ta bata masa da rai, kawai sai ya yanke hukuncin sakinta, sai ya ɗauko takarda da bik ya rubuta shi wane ya saki mata ta saki ɗaya. Kun bayyana? To kuma sai ya sa takarda aljun bai bata ba, bai bata takardar ba. A ranar ta zo za ta yi wanki cikin takardu, ta lalabo, ta lalabo takarda, shi wane ya saki mata ta yi wane. Kuma bayan an shirya fa, har an shirya abin da ta yi masa shi har ya yahi an wuce wurin, amma kuma takardar tana nan a aljihunsa. Da ta zo wanki sai ta doka, wane wane ya saki mata ta wane saki ɗaya, sai ta karanta. To ya hukuncin sakin yake? Ya hukuncin sakin yake? Na'am. Eh, mutun ya in ya furta ko ya rubuta. Eh, to amma bai mika mata ba, shi ba shi wai bata ba, ita ce ta ɗauko cikin aljihunsa. Eh, abin da malamai suka tafi akai cewa shine kawai tasu sakin ya haukanta. Eh, kawai ta saku, wannan sakin ɗaikin ya hau akanta. To sai wata mas'ala jama'a, in muka zo kan saki za mu tattauna akan ta, ita ma ya kamata mu tattauna, ana yawan tambaya kanta. Hukuncin sakin mace cikin sakin mace a cikin kalma saki uku cikin kalma ɗaya. Mutun ya ce ya saki matarsa saki uku, to saki uku ne ko saki ɗaya? Ba huce sati biyu ko uku ba haka ina makaranta aka min tambaya, mutum ne saki matarsa saki huɗu. Kusan ya aka yi saki biyu ya mata daga farin tare, sai aka ce masa saki ɗaya ne. Kuma ana nan wani bayan wani lokaci kuma sai ya ƙara sake ta saki biyu. Saki nawa kenan? Sai aka zo wajen ana tambaya ta nan Darul Hadis, ya ce ga gidan alƙali nan kusan gidan sarki, ku je ku iske sa. Eh, idan mutun ya saki matarsa a saki uku a cikin lafazi ɗaya, saki uku a lafazi ɗaya, jamhurikin malamai sun tafi akan cewa saki uku ne. Imam Malik yana ciki, Abu Hanifa yana ciki, Imam Shafi'i yana ciki, Ahmad bin Hanbal yana ciki, duk sun tafi akan cewa wanda ya saki matarsa saki uku a lokaci ɗaya, ya ce ni wane na saki matata saki uku, to saki uku ne, la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu. Amma akwai masu wata fatawar, to mu yanzu mu wanda fikihu muke akai, fikihun malikiya ko kana zuwa gidan alƙali ce maka ta sako saki uku, da aka mu daina da gaggancin saki. Eh, akwai hanyar da ake kuntatawa mace in ta maka rashin kunya, kai ma akwai zaka bi ka dan kuntata mata, ba sai ka kai saki ba. Ai Allah ba da ma fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. In ake maka Allah ce kai iya yadda ake maka, akwai hanyar da zaka ka ga mata abin da zai sata ta zubda hawaye, sai a wuce wurin kawai. Eh, kai ma ka sabka. Amma sakin nan ana yawan saki matsala ake samu malam. Kuma lokaci sai kaga sai an yi saki sai a dawo kuma ana son juna. A ta neman malamai, sai ai wane ya ce kaza, ai malam wane ya ce kaza. Malam babu wani kauli dan da ifi haka dai wanda ce to mu muna waga mazhabar. Allah ya samu wani lafiya. Da ba a kusan ƙarshe malaka cewa La yajuzu nikahu fil iddati sawa'un kanat iddatu wafatin aw talaqin. Bai halitta mutun yayi aure, ya aure mace tana cikin idda. Idda kashi biyu ce. Akwai iddar mutuwa, in mace mutu mijinta ya mutu za ta yi takaba ko za ta yi wata 4 da kwana 10. Akwai iddar saki, idan mutum ya saki matarsa to za ta yi idda ne jini guda 3 in shakala ce mai yin jini. In ta kai ba ta yin jini ko karama ya ce bata fara jini ba, za ta yi wata 3 ne. In kuma mace ce wadda tana da ciki sai aka sake ta, to dole sai ta haihe abin da ke cikin cikinta. Wannan shine idda. Idan mutum ya saki mace tana cikin sati ɗaya ko wata ɗaya, to bai halitta wani shi aure ta sai ta haihe. Amma daga rada ta haihu, aka ce ta haihu, in akwai mai son ta za su iya daidaita da musu aure. Malace wai ta'abbadu at-tahrimu fihi bil wata'i fil iddati. Malace yana tabbatuwa haranci a cikin saduwa ta idda ba'daha bayanta. Wa yahrumu at-tasrihu bil khitbati, kuma ya haramta ma mutun ya nuna cewa yana son bace fil iddati, tana cikin idda. Idan mace tana cikin idda an sake ta ko kuma tana cikin mijinta ya mutu, to malace bai halitta, haramun ne kan fito fili ka ce mata kana fa son aurenta in ta yi da idda, haramun ne. Aw at-ta'arid, ko mutun ya nuna kansa yana tallata kansa bil qawl, ta hanyar zance, al ma'ruf, ta kyakkyawan zance, irin ka tayi madiyanta kyauta, kana dan tura musu zabi. Asan wallahi ka wasu maza akwai sakarci gare su wallahi. Wallahi daga shi yasa wasu matan fa sun fi kon mace zawarci wada da zaman aure, saboda ku kuka lalata su. Masana zawarci kowa ka mata yake yi, wanga ya zo wanga ya koma, wanga ya zo wanga ya koma. Kai ka ce kamar kamfanin Airtel ne ko Nita, wannan shiga wannan hitowa. Abin ya kamata mu kiyaye wallahi. To idan mace tana cikin idda baka nuna cewa kana son ta ta hanyar zance. Mislu an yaqula inni fiki la raghib, misali mutai ce mace ina ni fa ina da buƙata game da ke, kin fahimmin in na same ki ai lahiya launi bai malace ba yi. Wa yajuzu lil hurri wal abdi nikahu al arba'i hara'ir muslimat, ya halitta wa mutum musulmi al hurr da wanda ba bawa ba ko kuma bawan ma ya auri mata ƴaƴa guda huɗu musulmai, au kitabiyat ko kuma kirista. Ya halitta ka auri mace kirista har guda huɗu, duk ya halitta, halal ne ba haramun ba. Sai dai kirista bai auren diya mace musulma, amma kai musulmi kana iya ka auro kirista, ita kuma musulma haramun ne kirista ya aure ta. Idan ka auro kirista kana iya da dawo ka canza ta daga aqidi ta kai mata abun nan, diyan kuma diyan naka ne, ko an rabu ko diyanka ne, suna gunka kai ke riƙe su. To idan kuma musulmi ya aure, idan ki musulma ta aure kirista fa aka rabu, diyan nawaye nashi ne. To zaka da dama ka aure musulma ko kirista, ba a hana, ba laifi ba ne. Walil abdi nikahu arba'i ima'in, kuma bawa na da dama shi aure ku yanga guda huɗu muslimatin, musulmai guda huɗu. Walil hurri zalika, kuma dama na da dama shi aure ku yanga guda huɗu, in khashiya la'anata, in har yana jin tsoron zina. Idan mutum yana tsoron kada ya fada cikin musiba ta zina, to kuma ga kuyangar da ta birga ta zai iya auro ta. Kun fahimta? Masha Allah. Walam yajid lil hara'ir tawlan, sannan kuma bai da kuɗin, in bai da kuɗin auren diya mace wadda take ba baiwa ba. Kusan sadakin baiwa ya sha bamban da sadakin diya wadda take dace ba baiwa ba. To in mutum bai da halin auro diya kammalalla, to kuma yana jin tsoron zai iya fada cikin musiba ta zina, to ba laihi sai ya auro kuyanga, babu laihi. To kuma a nan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa ya zaman to gaskiya, Allah ya ba mu ladasa, kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.